Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya bamu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a cikin bayani da muka yi na wato lokutan sallah da kuma sunayensu. A karatunmu na yau, insha Allah, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Malam yake cewa: wa awwalu waqtul asri, lalle fa farkon lokacin sallar la'asar, akhir waqtul zuhri, shine ƙarshen lokacin sallar azhar. Lokacin sallar azhar yana fita, sai kuma lokacin sallar la'asar yake kamawa. Wa akhiruhu, ƙarshen lokacin sallar la'asar kuma, an yasira zillu kulli shay'in mislaihi. Bi ma'ana, idan kai ka tsaya kaga inuwanka ya ninka ka, to daga nan ƙarshen lokacin sallar la'asar yayi. Malam yana yi mana kwatance da inuwoyi idan mun kula tun a lokacin sallar azahar. Malam ya ce lokacin sallar azahar, za mu ɗan koma baya domin mutane su fahimta. Malam ya ce lokacin sallar azahar shine inuwanka ya bayyana. Bayyanar inuwarka ke da wuya, hakan yana nuna cewa lokacin sallar azahar ya cika. An gane? Sannan kuma idan a zamanin zafi ne ko kuma a zamanin rani, za ka ɗan yi jinkiri kaɗan, ka ƙara har ya zuwa ga inuwanka ya zamanto rubu'inka. Daga nan sai kai sallanka na azahar. Lokacin sallan azahar yana ƙarewa ne da zarar inuwarka ya kai ka tsayi. An gane? Da zarar inuwarka ya kai ka tsayi, to daga nan ƙarshen lokacin sallan azahar ya soma bayyana. Sai ya ce farkon lokacin sallan la'asar shine mai ƙarshen lokacin sallan azahar. Me yasa? Tun da lokacin sallar azahar ya riga ya wuce, to me ake jira? Bi ma'ana babu wani interval a tsakani. Da zarar lokacin sallar azahar ya wuce, za a ga inuwanka ya yi daidai da kai ko kuma ɗan fiye da kai, to daga nan shikenan lokacin sallar la'asar ya soma kamawa. Shi kuma lokacin sallar la'asar ƙarshensa muka ce shine inuwanka yayi wato biyunka. Bi ma'ana da ka tsaya sai ka ga inuwanka ya ninka ka tsayi har sau biyu, to daga nan ƙarshen lokacin sallar la'asar ya cika kenan. Wallahu alam. Ba'ada zillin nahar, bayan wato ainihin inuwar yini. Bayan inuwar yini sai inuwanka ya kai ka biyu, to daga nan ƙarshen lokacin sallar la'asar ya ƙare kenan. Waƙila, amma duk da haka dai malamai suka ce, wasu malamai suka ce, iza staqbalta shamsa, a yayin da ka tashi tsaye sai ka fuskanci rana, bi wajhika, da fuskarka, wa anta qa'imun, alhalin kana tsaye, ghairu munakkisi ra'saka, ba tare da ka sunkuyar da kanka ko kuma mutayyi'u lahu ba, mutayyi lahu, wato ba tare da ka kawar da kanka sama ko kuma ka sauke sa ƙasa ba. Fa in nazarta shamsa, idan har ka kalli rana ɗin, na'am, bi basarika, da idanuwanka, faqad dakhala alwaqtu, to daga nan lokacin sallar la'asar ya shiga. Da ka tashi tsaye ka nemi agogo, muƙaddara ka nemi agogo ka rasa, da ka tashi tsaye sai ka nemi inda rana yake, sai ka kalli rana ba tare da ka ɗaga kanka haka ko kuma ka sauke haka ba, to shikenan lokacin sallan la'asar yayi kenan. Wa in lam taraha bi basarika, idan har baka iya ka kalli wannan ranar nan da idanuwanka ba, to shikenan falam yadkhulul waqt, lokacin sallar la'asar bai shiga ba. Abin da yake nufi, da ka tashi ka tsaya sai ka nufaci inda rana yake, sai ka kalla, kana kallon ranar nan sai ka ga gaba ɗaya kallon ranar ya faɗa idonka, ka gani, baka daga kanka ko ka sunkuyar ba, to shikenan lokacin sallar la'asar yayi. Idan ko baka ga haka ba, lokacin sallar la'asar bai yi ba. Shine malam yace faqad tamakkana dukhulul waqti wallazi wasafa Malik. To in har ka ga haka, to shikenan tabbas lokacin sallah yayi. Mutumin da ko kuma wanda ya kwatanta wannan shine Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yadda, shine ya kwatanta abun da haka. Idan har ka kalli rana da idanuwanka ba tare da ka sunkuyar da kanka ko ka ɗaga ba, lokacin sallar la'asar yayi. Idan ko har baka ga haka ba, lokacin sallar la'asar bai yi ba. Sai malam ya ce annal waqta fiha ma lam tasfarra shamsu, matuƙar rana bai yalo yalo ba. An gane? Matuƙar rana bai yalo yalo ba, Matuƙar ƙarfin rana bai ragu ba, to dukka wannan yalwatacce ne na lokacin sallar la'asar, mutum zai yi sallarsa. Sai ya ce wa waqtul maghribi, lokacin kuma sallar mangariba, wa hiya salatu shahid, ita ce sallar shahid. Ya'ani annal musafira la yaqsuraha, bi ma'ana ana ce mata sallar shahid, sallar halattacciya. Abin da yasa ake ce mata haka, mutumin da yake zaman gida da mutumin da yake yin tafiya, dukka dai uku ukun ake yi, ba a kasartawa, shi yasa ake ce mata salatu shahid. Wa yusalliha ka salatil hadiri, kun gani, shi ma matafiyin zai sallace ta ne kamar sallar wato zaman gida. Fa waqtuha ghurubu shams, asalin lokacin yin sallar mangariba shine da zarar rana ta faɗi. Rana tana faɗuwa ke da wuya, sai mutum ya alwalarsa ya sallarsa na mangariba. Iza tawarat bil hijab, a yayin da ta kawo daga hijabi, bi ma'ana a yayin da ta kawo daga ganinmu, rana ta je ta faɗi, faɗuwar rana da ake faɗa, to daga nan wajabatis salatu, lokacin sallar mangariba ta kama. La tu'akhkharu, ba a jinkirtawa. Wa laysa laha illa waqtun wahidun, ba ta da wani lokaci face wani lokacin ne kaɗai. La tu'akhkharu anhu, ba a yi mata jinkiri. Da zarar lokaci yayi, mutum zai tashi ya sallarsa ba tare da yayi jinkiri ba. Idan za a iya tunawa, a littafinmu na Akhdari muka ce qadra ma tuqimu salatu fi, iya gwargwadon sallah da za a yi a cikin sallar mangariba shine daidai, shine wato yalwataccen lokacinta. Wa waqtu salatul atamati, wato lokacin sallar atama, wa hiya salatul isha, ita ce wato lokacin sallar isha'i, ana ce mata salatul atama. Wa hiya ismu aula biha, wato sunar isha'i shine dai sunan da ya fi a gare ta, saboda akwai hadisi da Abu Hurairah rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law ya'lamuna ma fil atamati wasubhu la'atawhuma walau habwan. Da mutane sun san ladan da yake tattare a cikin salatul atama da kuma sallar asuba, da sun zo musu koda kuwa suna wato rarrafe ne. Kun ga ashe ana ce mata salatul atama, amma Annabi ya faɗa ne, ko kuma malamai suka ce lafazin atama ya zo ne ba wai don komai ba, saboda ya halatta mutum zai iya ce mata salatul atama, amma dai mafificin sunan da ya kamata a ce ita ce sallar isha'i, kamar da Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa min ba'di salatul isha'i. Kun ga ashe sallar isha'i shine asalin sunanta. Sai malam ya ce wa hazal ismu aula biha, saninta ko kuma kiranta da suna sallar isha'i ita ce tafi. A ghaibubati shafaqi shine wato ainihin lokacin sallar isha'i shine bacewar ashafaq. Wannan shine abin da ake cewa ashafaq, kamar yadda ake kallo wannan jajen nan, an gani, wannan jajen nan shine ainihin abin da wato ake cewa ashafaq. Da zarar wannan jajen nan ya bayyana, ya ɓoye, ko wannan baki-bakin nan ya ɓoye, bace bayan an yi sallar mangariba, to lokacin sallar isha'i ya shiga. Ya ce wa shafaqu, abin da ake nufi da ashafaq, alhamratul baqiya fil maghrib, shine wani jajen nan da yake bayyana a lokacin sallar mangariba kamar yadda ake kallo. To wannan shine ashafaq din da malam yake nufi, min baqaya shu'a'i shamsi, wato daga ababen da suka rage na daga wato haske ko kuma yanayi na rana ya zo ya tafi. Fa iza lam yabqa fil maghribi sufratun wala humratun faqad wajaba waqtu. A duk lokacin da aka kammala sallar mangariba, sannan babu wani ja da ya rage ko wani duhu-duhu da ya rage a sama, to shikenan lokacin sallar isha'i ta fada. Wala yanzur il bayadi, mutum ba zai dubiya ba ya zuwa ga haske, ya ce ai har yanzu garin akwai haske. Matukar dai babu wannan jajen nan, lokacin sallah ya riga ya cika. Fazalika laha waqtun, daga nan kuma tana da lokaci ita sallar isha'i kenan, ila thuluthil layl, har ya zuwa ga 1/3 na dare. Shine mun kaddara a lokacin da muke bayani akan littafin Akhdari kamar ƙarfe 9 ko kuma ƙarfe 10 na dare, wallahu alam. Mimman yuridu ta'khir, ga mutumin da yake son jinkiri, to kada ya wuce ƙarfe 10, wallahu alam. Li yusghila aw uzrin, Saboda wani shagaltuwa da ta kama mutum ko kuma wani uzuri, to kada mutum ya jinkirta har ya zuwa ga ƙarfe 11 dai haka da sauransu. Wal mubadaratu biha aula, mutum ya yi wurwuri ya yi sallarsa na isha'i, hakan tafi. Wala ba'sa, babu komai ga mutane, an yu'akhkharaha ahlul masajid, su jinkirta idan suna da masallatayya, su jinkirta sallar isha'i, saboda mun rawaito, saboda mun karanta hadisi a littafin Akhdari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan jinkirta sallar isha'i har sahabbai sukan yi bacci, a yayin da suka fito kuma za su tashi sai su yi sallah. Lijtima'in nas, hakan ana yi ne saboda mutane su taru. Wa yukrihu, amma dai an ce makaruhi ne annawmu qablaha, yin bacci kafin yin sallar isha'i, wannan makaruhi ne, ba a so mutum yayi. Wal hadis, da kuma zance ko kuma hirarraki bayan sallar isha'i, li ghairi shughlin ba'da, saboda ba in dai ba wani shagali ba, in dai ba wani abin da yake mai mahimmanci ba, yin hiranka ko surutunka bayan sallar isha'i malamai suka ce makaruhi ne. Wallahu alam. Karatunmu ne yau kenan, daidai mu Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.